A yanzu haka dai a iya cewa ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa sun riga sun tabbatar da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa za ta samu naira miliyan 143 ne, ba kamar yadda suka rubuta suna nema ba, domin yin amfani da su a lokacin zaɓen shekara ta 2019, wanda ita hukumar zaɓen take ganin cewa za ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ɗin kama daga shirye-shiryen har zuwa lokacin da za a kammala zaɓen. To sai dai ba a ji yadda za ta kaya ba tsakanin su jami'an tsaro, musamman ko da aka ware musu na sama da naira biliyan 24 don ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. To koya ake ciki? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Har yanzu dai 'yan Najeriya na jiran tsumaye kan yadda zaɓuka za su gudana, musamman dai na fidda gwani a ɓangarori da dama kan yadda abubuwan ke tafiya a halin yanzu, ganin yadda jam'iyyun ke ci gaba da fafatawa tare da ganin cewa sun tsaye da wanda suke ganin cewa zai fafata da sauran jam'iyyu domin ganin cewa sun kai gaci. To koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan abubuwa a halin yanzu, duk da yake ga zaɓe lokaci ya kusa? Abinda 'yan Najeriya za su ci gaba da jira kenan kafin lokacin ya zo. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 151 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin tarayya ta karyata zargin da ke cewa shugaba Muhammadu Buhari na son musuluntar da Najeriya baki ɗaya. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya bayyana zargin a matsayin shaci faɗin da makiyan Najeriya ke amfani da shi domin haddasa rikicin addini. Boss Mustapha ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a wani taron wanzar da zaman lafiya na kwanaki 2 da ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta Najeriya kan ta shirya. Taken taron dai shine dorewar zaman lafiya da tsaro a arewacin Najeriya shine tushen ci gaba. Daga cikin mahalarta taron kuwa akwai ministan noma Chief Audu Ogbeh da ministan wasanni Solomon Dalung da kuma mataimakin gwamnan jihar Adamawa Martins Babale. Boss Mustapha ya ce dole ne Kiristoci su yi kunnen uwar shegu da wannan jita-jita domin babu wanda ya isa ya kawo ƙarshen addinin su. Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Attahir Jega ya ce shugabanni na gari kuma waɗanda suka san kan mulki Najeriya ke buƙata, ko da kuwa ba su da wani ƙarfin kuzari. Jega ya yi wannan kalami ne a ranar Litinin ta gabata a wajen taron shekara-shekara na ƙungiyar lauyoyin Najeriya. Farfesa Jega ya ce idan aka ce shugaba mai ƙarfi ne, to idan fa bai cancanci iya riƙe mulki ba, zai yi amfani ne kawai da ƙarfinsa ya lalata tsarin mulki da gwamnati baki ɗaya. Ya ce abin da aka fi buƙata shine shugabanni masu sanin ya kamata tare da cancantar riƙe ikon da ya rataya a wuyansu, waɗanda za su iya bugun ƙirjin ɗaukar wata matsaya ko wani batu tare da tabbatar da ganin an yi duk abin da suka ba da umarni a yi. Don haka ya ce cancanta ko sanin madafar shugabanci na da muhimmanci wajen gina ingantacciyar demokaradiyya da kwakwalar gwamnati da kuma ƙara wa bangon demokaradiyya ƙarfin da za a ji daɗin jingina da shi. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kalubalanci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dangane da yadda yake tafiyar da al'amuran bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Kwankwaso ya kuma bayyana takaicinsa dangane da yadda gwamnatin APC ta gaza wajen inganta ci gaban gine-gine a yankunan kudu maso gabashin Najeriya. Sanatan ya bayyana wa magoya bayansa haka ne a birnin Owerri na jihar Imo yayin da yake ci gaba da tuntuɓa da neman amincewar al'ummar Najeriya wajen mara masa baya a zaɓen shekara ta 2019. Kwankwaso ya ce duk waɗanda suka fice daga jam'iyyar PDP a shekara ta 2014 domin goyon bayan ƙudurin shugaba Buhari na zama shugaban ƙasa suna da na sani yanzu sakamakon gazawarsa, musamman ta fuskar tattalin arziki da kuma halin da Najeriya ke ciki yanzu. Ya ce mafi akasarin 'yan Najeriya sun gaji da mulkin kama karya na jam'iyyar APC, inda kowa ke fatan jam'iyyar PDP ta karɓe mulkin Najeriya a shekara ta 2019. Jam'iyyar APC ta bayyana kalubalantar da jam'iyyar PDP ta cewa su yi muhawara akan ingantaccen shugabanci a matsayin abin mamaki da ban dariya. Idan dai za a yi tunawa, jam'iyyar PDP ta kalubalanci jam'iyyar APC da shugaba Muhammadu Buhari akan su yi muhawara a bainar jama'a game da ingantaccen shugabanci gabanin zaɓen shekara ta 2019. A cikin wata sanarwa da mukaddashin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Yakina Bene ya fitar, jam'iyyar ta ce bai kamata a ce jam'iyyar da tafkata asa daban-daban da ba a iya bayyanawa ba ta yi muhawara akan shugabanci na gari. Jam'iyyar APC ta kara da cewa PDP tana buƙatar a tunatar da ita dalilin da yasa 'yan Najeriya suka yi waje da ita a shekara ta 2015 domin samun mulki na gari. Wata ƙungiyar da ke mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya ta yi watsi da kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya yi, wanda wani rahoto ya bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin marar kuzari. Kungiyar Buhari Media Organization ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talatan nan. Ta ce shugaba Muhammadu Buhari yana da cikakkiyar lafiya kuma zai shiga takara a babban zaɓen shekara ta 2019 ya kuma sake mulkar Najeriya na ƙarin shekaru 4 duk da kalaman shugaba Trump. Sanarwa ta ƙara da cewa shugaban Amurka ya saba yin kalaman ɓatanci akan wasu shugabannin ƙasashen duniya. Kungiyar ta ce ba sabon abu ne ba cewa shugaba Donald Trump yana yi wa shugabannin duniya rashin mutunci.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A To a yanzu haka dai a iya cewa komai ya riga ya kammala, domin ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa sun riga sun fitar da matsayarsu kan yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa za a miƙa mata waɗannan kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 143,000 domin shiryawa da gudanar da zaɓen shekara ta 2019. Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya aike wa majalisar dokoki ta ƙasa domin ganin cewa abubuwan sun kammala yadda ya kamata, kuma ta fara shirye-shirye akan lokaci domin ganin an tunkari waɗannan zaɓukan ba tare da wasu matsaloli ba. An ji shugaban kwamitin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, Sanata Suleiman Nazif daga jihar Bauchi, ya ce waɗancan kuɗaɗe sun riga sun zaftare su. A yanzu haka dai ita hukumar zaɓen za ta yi amfani da naira miliyan 143,000 don ganin cewa ta gudanar da ayyukanta. Ya ce kuma za su sake zama a ranar Talatan nan don ganin cewa sun duba waɗansu abubuwa kafin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta fara amfani da waɗannan kuɗaɗen, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kai domin ya zama doka a fara fitar musu da waɗannan kuɗaɗe domin su fara aiki gadan-gadan. To koyaushe ne ake sa ran ita majalisar dattawan za ta gama amincewa a zaman nasu ne na ranar Talatan nan, ko a abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Akan zaɓukan da ke tafi, musamman dai zaɓen jihar Osun, wasu na kallon cewa yadda ake ƙoƙarin ganin an yi zaɓe na ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, na tabbatar da an fitar da ɗan takara na gwani, musamman dai a cikin jam'iyyar APC, suna kallon cewa abin da kamar wuya, domin abu ne mai matuƙar wahala a ce an yi irin wayannan, musamman wajen fidda gwani. Duk da yake shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole yana kan bakansa na cewa akwai buƙatar a yi wannan zaɓen na kai tsaye, wanda za a ba 'ya'yan jam'iyyar APC dama domin su zaɓi shugabannin su tun a lokacin fidda gwani. Wani daga cikin masu irin wannan yaron shine Honorable Umar Faruk Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Raƙumi, ke cewa lalle sai an duba abubuwa, musamman dai a irin wannan zaɓe na fidda gwani, wanda ya ce ga irin tsarin su da kuma irin jadawalin da aka riga aka fitar kawo yanzu.
Fitar da 'yan takara, hukumar zaɓe ne take da haƙƙi na bayar da ranaku, su kuma jam'iyyu kowanne ta ɗauka ta je ta yi abin da ya kamata. To mun sami waɗannan takardu daga ainihin ita hukumar zaɓe ta ƙasa, ta faɗa mana cewa ga ranakun da ya kamata mu yi mu gama namu convention da congresses na ƙananan hukumomi da jiha da kuma convention da za a yi at national level.
Yaushe ne ranakun?
Ranakun gaske sun bada dai da ya fara daga cikin wannan wata na Oktoba ɗin nan har zuwa wannan August har zuwa October. So kowane rana ne mutum zai iya ɗauka, amma sun bada har zuwa, ina jin, 25 ne ga watan October da ranar da za a iya kasance kowanne ya gama nashi kenan, sai dai kila kuma in sun ƙara ranaku. So waɗannan takardu da suka zo, kowace jam'iyya an babba su nasu, sun babba jihohi cewa ga abin da ya kamata ku je ku yi. Yanzu in ka tafi offices namu da sauransu, za ka ga kowace jam'iyya tana ta ƙoƙarin yin waɗannan congresses ɗinta da sauransu. To sannan sai kuma maganan fidda gwani. To su fidda gwani, jam'iyyar da take da 'yan takara su ne za su fito, wanda yake in ɗan takara ya fito da sauransu. Kamar mu ba mu da matsala na wurin wannan, don yawanci ba mu da 'yan takara da yawa da zai sa har sai mun zo mun yi wani zaɓen fidda gwani.
Me yasa ba ku da irin wayannan matsalolin?
To a yanayin siyasa, ka san kowa wani lokaci mutane sukan sa jarin su a wajejen da suke ganin cewan shine zai fici. To kuma lokacin za ga yawanci mutane sai su ta yin asara. To muna tabbatar ma jama'a cewa su karkato irin waɗannan jama'iyyun. In kai kana ganin cewa ka isa kuma za ka iya yin abin da ya kamata ga talakan da kake muradin cewa shi ne kake kare tsare mutuncin shi, ko kuma shi zaka je ka wakilta, to ka fito. Ga jama'iyyun da yawa, ba sai ka je ka jingina da wata jama'iyyan Buhari ko jama'iyyan PDP ba, ka yi tunanin cewa mai talaka zai maka wannan. A'a, fito.
Honorable Mai Raƙumi, duk wanda ya sunan ya san cewa ƙwararren ɗan siyasa ne, kuma wanda ya daɗe ana damawa da shi cikin harkokin siyasa. Cikin 'yan takarkarin shugaban ƙasa a cikin jam'iyyun nan gabaki ɗaya har da naku, shin kana ganin cewa 'yan takarar nan gabaki ɗaya da aka ɗauko su suna iya gwada kwandin su da na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To, wato ita harkar siyasa, in ka lura, ai duk waɗanda suka yi wannan suka fito a sauran jam'iyyu din, kuma da wanda za su fito a sauran duk wata jam'iyya da suka fito, za su fito ne suna da nasu matsayin. Amma ni dai abin da na sani shine, wanda kuma kowaye ne idan zai fito za a gaya mashi gaskiya, in zai gaya maka shi gaskiya, shine in har kana so ka zo ka ja da Buhari, to ka raba Buhari da talaka.
Muddin kam ka bar Buhari da talaka, talaka bai fahimci inda Buhari ya dosa ta wajen ɓangaren abubuwan da ya kamata ba, kai kuma baka zo da abin da ya fi na Buharin ba, to na tabbatar maka da cewa ka bar wannan maganan kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Amma a yanayin siyasa na ƙasa da yadda take juyawa, kuma ita wannan INEC ɗin ba mu san wani irin nau'in zaɓe ne za ta zo da shi ba. Muna sa ran ya fi wanda aka yi na 2015 inganci, saboda shi ne ake sa ran cewa ba a yi almundahana ba, ba a yi manaƙisa ba, kuma sun yi iyakan ƙoƙarin su tabbatar cewa gaskiya da gaskiya ta bayyana. To idan suka yi haka, to na tabbatar maka cewa in dai talaka ne zaka bar shi yayi zaɓe, to na tabbatar maka cewa talaka zai je zaɓi Buhari.
Honorable Umar Faruk Ibrahim kenan, wanda aka fi sani da Mai Raƙumi, shugaban jam'iyyar Labour Party kuma shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan shirye-shiryen da ake na gudanar da zaɓukan fidda gwani bangarori da musamman dai jam'iyyun da suka riga suka shirya a halin yanzu. Shi kuwa wani jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Umar Abdullahi Yaro, ya yi ƙarin haske ne kan kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, wanda yake ganin cewa yana yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya kalamai wanda ake ganin cewa marasa daɗi ne, musamman ga waɗanda suka fara mai da martani tun daga ranar Litinin ɗin nan ta gabata kan irin waɗancan kalamai na shugaban ƙasar Amurka, inda suke cewa ai ba kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari farau ba, domin ya soki waɗansu daga cikin shugabannin ƙasashen duniya ma tun lokacin da ya hau baya girmama su kan irin tafiyar da yake da kuma irin kalaman da yake faɗi a cikin jama'a.
To wannan abu ba wani abun mamaki ba ne. Kowa ya san shugaban ƙasar Amerika Donald Trump bakin ganga ne, inda ta mushi zaki nan yake bugawa. Amma ai kafin nan ya fito ya ce duk Afirka babu mai gaskiya, babu shugaba mai inganci irin Janar Muhammadu Buhari. Har ya ce kafin ya gayyaci kowa ya zo ya gan shi, babu wanda zai gayyata sai Janar Muhammadu Buhari. Kuma ya gayyaci Janar Muhammadu Buhari, ya kai shi inda ma ba a taɓa kai wani shugaba na Afirka ba a cikin White House, White House Lawn, suka yi taro a nan. A nan ya ƙara jaddada ma mutane gaskiya da ingancin Janar Muhammadu Buhari. Bindigogi da kayan yaƙin ma da aka ki saida mana da ya saida ma Najeriya, saboda ya ce saboda gaskiyan Janar Muhammadu Buhari da kuma niyyar shi ta alheri shi yasa ya wannan abubuwa. Saboda haka yanzu ba abun mamaki ba ne tun da ya kaɗa gangan nan ta koma wani gefe, saboda halayya ce irin tasa. Kafin ya ma Muhammadu Buhari, ya ma shugabannin Afirka, duniya dubu haka. Ita kanta shugaban ƙasan Britain, Prime Minister Theresa May, ya mata irin wannan abun. Saboda haka ba abun mamaki ba ne inda ya zo ne daga wani shugaban ƙasan ba Donald Trump ba, sai hankalin mu ya tashi, sai mu rasa abin da za mu yi. Amma shugabannin ƙasa duk Afirka, duk duniya sun yarda da ingancin Janar Muhammadu Buhari. Shi yasa kotun ma Allah ya isa na duniya ta kira Janar Muhammadu Buhari, ta ba shi mukami akan gaskiyar shi, akan kuma ayyukan da yake a Najeriya.
Ya ma ce fa ba ma ya fatan sake ganawa da shugaba Muhammadu Buhari. Ba ku ganin cewa wannan wani, wasu za su iya cewa ba ku ganin wannan wani naƙasu ne ma jam'iyyar ku ta APC a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2019, tunda har America ta fito ta irin wayannan maganganu akan shugaban ƙasar ku?
Ai shi yasa na gaya ma bakin ganga ne, ba America ba ne, Donald Trump ne kuma bakin Ai bari in baka misali, bakin ganga ne.
Amma ai shine shugaban ƙasar America.
Ai da zai haɗu da shugaban ƙasan North Korea, me ya ce? Ya ce za su haɗu. Ya dawo ya ce ya ma yi cancelling, ba za su ƙara haɗuwa ba. Ya ce shi baya ma buƙatar ganin shi. Ya dawo ya ce za su haɗu. Ya ƙara dawo ya ce ba za su haɗu ba. Daga ƙarshe me ya faru? Sai gashi ya haɗu da shi, ya gaisa da shi, suna tafawa. Saboda haka in Donald Trump ya irin wannan maganganun, ba abun mamaki ba ne. Na gaya ma cewa ganga ce, duk inda ta yi zaki nan ake kaɗa ta.
Ashe kenan lokacin ma da kamar yadda ka gaya masu kallo da sauraro cewa ya fito ya yaba shugaban kasa Muhammadu Buhari, har ya shigar da mu shugaban kasa Muhammadu Buhari a gidan da ba kowane shugaba ba ne ake shigar da shi. Wannan ma wasu su iya cewa kenan ashe ɗaura shugaban kasa Muhammadu Buhari yake nan a keken ɓeran lokacin ko?
To in ma yayi wannan ba wani abu ba ne. Shi yasa na gaya ma cewa ai saboda sauran shugabannin ƙasan duniya sun yarda da ingancin Janar Muhammadu Buhari, sun yarda da aikin shi na kare cin hanci da rashuwa, sun yarda da abubuwa da yake yi, ba mu damu ba ko.
Mai Donald Trump ya faɗa.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke ba da albarkacin bakin sa tare da ƙarin haske kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a bangarori da dama. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya shaida wa hadiminsa cewa baya fatan sake ganawa da shugaban Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari, saboda ba shi da kuzari. Muhawarar da aka dinga tafkawa kenan a shafinmu na sada zumunta dangane da wa'annan kalamai na shugaban ƙasar Amerika, inda Ibrahim A. Idris cewa ya yi ba komai, ai ita Amerika kowa ya san shiri take kullawa duniya, don haka mu muna murna domin Allah ya karɓi addu'an da muke yi a Najeriya, wato Allah ya raba Najeriya daga shirin Amerika da sauran ƙawayenta, a ra'ayin Ibrahim A. Idris. Shi ko kamar Zakar Waye Adamu Kwantagora cewa ba mu yi mamakin jin haka daga bakin mutum irin Donald Trump ba, sabida mutum ne wanda ke magana baya tauna, mutum ne wanda in zai magana baya tauna ta kafin ya faɗe ta, don haka can ta matse masa, a ra'ayin kamar Zakar Waye Adamu Kwantagora. Shi ko Adamu A. Aliyu cewa yi hakan nan bai zo mana da mamaki ba, domin kowa ya san Donald Trump da batutuwa, kuma mu 'yan Najeriya mun san wane ne shugabanmu, ba wanda zai faɗa mana wane ne shugabanmu. Don haka ni ban damu da abin da shugaban ƙasar Amerika ya faɗa akan Buhari ba, a ra'ayin Adamu A. Aliyu kenan. Shi ko Nura Sa'id cewa ban yi mamakin jin haka daga gare shi ba, domin mu mutanen Afirka mun ɗauka Turawa su za su gyara mana ƙasashenmu, amma abin ba haka yake ba. Kira ga shugaban Najeriya da ya rage yawan tafiye-tafiye da yake yi. Alhaji Yaro Bulbula cewa ni da mun ban so shugaba Buhari ya riƙe Amerika a matsayin ƙawa ba. Shi kuma Yusuf Ibrahim Dikko cewa mun lura yan PDP suke so su yi amfani da shi domin ɓata wa Buhari suna. Mu dai cewa muke mutuwa ce za ta hana mu zaɓen Buhari, amma in dai da rai da lafiya sai Buhari in Allah ya yarda. Sako daga Yusuf Ibrahim da ke Dogon Kurmi, ƙaramar hukumar Tafa da ke jihar Niger. Shi ko Abdul Abubakar Sadiq cewa hasada ce ta motsa, saboda muna hulɗa da ƙasar China kuma mun fara amfani da kuɗin China. Shi kuma S Abubakar S Malikawa cewa magana da shugaban ƙasa Trump ya yi akan Baba Buhari ba mu ga laifinsa ba, saboda shugaba Trump babu abin da ba zai iya faɗa ba, don kowa ya san shi, ko Amerikawa ma sun san lamba ɗayansu, sai a hankali kawai. Shi kuma Umar Idris bin Jauro cewa ya kamata shugaban Amerika ya san da cewa ganawarsa da shugaban Najeriya jama'a da yawa ba su buƙaci hakan ba. Sako daga Umar Idris Balanga, Gombe State. Fatan na faɗi wannan suna naka daidai, Malam Umar Idris bin Jauro. Shi kuma Still Mass Boy Malikawa cewa maganan gaskiya Trump ba mu san me yake nufi ba, saboda mun san dai Buhari soja ne, kuma Buhari ko waɗanda suke tare da shi ba sa ce ba shi da kuzari ba. Sakamakon hakan shi Trump yanayin tafiyar da yake yi, ko shakka babu Baba Buhari ya fi shi kuzari. David Michel shi kuma cewa shi ma baya so ya ƙara saboda ta'addancinsa. Awal Mai Siminti Samu Naka bana fushi da kowa cewa shi Trump ɗin nan ya kamata ku gane shi, yau ya faɗi wannan maganan, gobe ma ya faɗi wata maganan matan, soki burutsu kawai zaka ji shi yana yi, a ra'ayin Awal Mai Siminti Samu Naka. Usman Lawan cewa Trump daman haka yake, yau ya yabe ka, gobe ya ɓata ka. Ka gani aini a nawa tunanin wannan maganar tasa ba abin kulawa ba ce. Allah ya taimaki Buhari, Buhari ikon Allah, a ra'ayin Usman Lawan. Shi kuma Umar Bala Kamba cewa Trump ya ga alamun cewa Najeriya in dai Buhari ke shugabanci zuwa 2013 arzikinta zai wuce yadda ba sa zato, kuma harkar Najeriya da China ne baya so, saboda ya ga zumuncin gaba yake yi ba baya ba, a ra'ayin Umar Bala Kamba. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa, muna kuma yaba muku yadda kuke bin mu sau da kafa a talar shafinmu na sada zumunta, wato Facebook. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma inda kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya amma a siyasance. Sai shirye-shiryen mu da suka gabata a shafinmu na YouTube suna nan mun jibge gare ku. Da zaran kun danna Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye namu za su fito. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.